Wannan sirrin istighfari na neman biyan buƙata kowace iri ce a gurin Allah. In dai kayi wannan istighfarin, akwai falala, tana yaye zunubai, sannan tana kawo buɗi, sannan dukkan buƙatar ka in ka sa a gaba ka dimanci wannan istighfarin, da yardar Allah zaka ga biyan buƙata. Yadda ake yin wannan istighfarin shine za ka yi 1000 ranar da ka fara ta. Rana ta biyu za ka yi 2000. Rana ta uku za ka yi 3000. Amma 3000n za ka maimaita ta so uku, ma'ana za ka yi kwana 3 kana 3000n, adadin kwanan kenan. Sannan 4000 ma za ka maimaita ta kwana 4. Sannan 5000 ma za ka yi 5000, 5000, sai kai kwana 5 kana yin ta. Har ka zo adadin da za ka yi, ana yin ta 15,000 ko kuma 12,000. Akwai ta da wahala, in ka fara ta za ka fara ganin biyan buƙata, wasu a farko sai su watsar. Wani kuma sai ya tsakiya yake denawa. Wani kuma Allah ya bashi iko, saboda sai ka jajirce, saboda shedan bai fiye barin mutum yayi wannan istighfarin har ƙarshe ba sai mutum tsayayye da gaske wanda yake yaƙi da zuciyarsa. Domin a haka zaka ji ta mai sauƙi ce, amma da ka fara sai ka ji nauyi, sai ka ji wahala, wanda kuma in dai kai ta da yardar Allahu, ba a taɓa yin wannan istighfarin mutum dai da wahala ya ce ya yi ta ya gama ta bai ga biyan buƙata ba. Dan Allah mutane ku tsaya ku ji bayanin, ku yi ta yadda take. Saboda mutane suna taimun waya, yaya bayanin, dan Allah a ƙara bayani, dan Allah kowa ya tsaya ya fuskanta. Kowace rana ana maimaitawa adadin ranakun, banda rana ta biyu, ita ce kawai aka yi 2000n ba a maimaitawa. Amma 3000 sai ka yi kwana 3 kana yi, 4000 ma haka, har ka je 10,000 sai kai kwana 10 kana maimaita 10,000, 10,000. To in dai ka yi wannan, da yardar Allah duk girman buƙatarka, duk me kake nema a gurin Ubangiji, Allah zai maka. Istighfar tana yaye zunubai, sannan tana kawo buɗi. Sannan da ka kammala za ka yi sallah raka'a biyu, sannan sai ka yi sadaka da abin da Allah ya yassare maka. Wannan shine yanda ake wannan sirrin istighfari. Allah ka datar da mu, Allah ka amsa mana, Allah ka yi mana dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ka shaidunku da cin naman mutum, domin shi ne mafi tsanani daga zina. Mutum zai yi zina ya tuba, Allah ya gafarta masa, amma giba Allah baya gafartawa, baya yafe wa mutum in yayi munafincin ɗan uwansa, har sai wanda kai munafincin nan ya yafe maka. ‘Yan uwa, wannan hali da muke ciki yanzu, munafunci yayi yawa. A rayuwa za ka zauna da mutum, da ka tashi sai ya ga ba wani abu ba ne, sai ya dasa yi da kai. Mace in ta wuce za a ce ga ta nan gidan wane ce, ai sai a fara gulmarta, ai babarta kaza, ai ita ce jikar wane, ai kaza. Wanda ba alkhairi ake faɗa mafi yawanci. To waye aike ka? Kana sa kanka a cikin fushin Ubangiji. Kana sa kanka a cikin layin ‘yan wuta muraran, domin kuwa in dai wanda kai wannan ha'incin bai yafe maka ba, ba fa za ka shiga aljanna ba. Wanda kuma yanzu an ce wai kowa wanda ya san munafincin sa ya kirawo shi ya nemi tubansa, wallahi mutane ba su san wanda suka munafunci ba adadi. Ya zama kamar abinci. Gulma da munafunci ta zama tamkar ruwan sha. Ta zama riga, ko ina saka ta ake yi. Wanda mutum yana wa kansa iyaka da gidan aljanna ne. Domin in har baka nemi gafarar wanda ka ci namansa ba, Allah ba zai gafarta maka ba. Domin Allah baya shiga tsakanin laifin wanda wani, iya wanda kai masa kaɗai yake yafewa, amma wanda kai wani sai ka nemi gafararsa ya gafarta maka. To fa, ɗan uwa, fa akwai aiki a gabanmu. Don haka duk yawan istighfarinka, Allah ba zai gafarta maka haƙƙin ɗan uwanka ba. Mu dawo cikin hankalinmu, mu yi wa kanmu faɗa. Mu koma koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi, wanda manzon Allah ya ce mana mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru. Duk sanda kaga ɗan uwanka ko ka kama za ka yi maganarsa, to ka faɗi alkhairi. Amma in ka faɗi kishiyar haka, kanka ka zalunta, kanka ka cuta, domin kuwa Allah ba zai yafe maka ba. Amma yanzu an maida munafunci har cewa ake update, ko a ce an samu data, zancen wani fa. Kuma da Allah ya wani sutura, ya yi masa ni'ima, to sai a yi ta ƙoƙarin yadda za a samu abin da za a zo masa da mutunci, wanda za a zo masa da daraja. To kanka kake zubowa da mutunci, Kuma kanka kake zubarwa da daraja, domin kuwa shi Allah ya riga ya sallame shi. Ko bai yi komai ba, wannan sharrin da kai masa da wannan munafurcin da kake masa, idan Allah ya kwashe ladan ka ya zuba masa, kai ya baka da kaya. La haula wala quwwata illa billah. Dan uwa, babu riba a munafunci, babu riba a zinɗe, babu riba a cin amana. Ku yi magana da mutum rimi rimi, kana tashi sai ya je ya kira wani su dira yi da kai. Haka ake a gidan biki, haka ake a gidan suna, har a gidan mutuwa munafunci ake yi. Wanda ko manzon Allah ya gaya mana, annabi ba zai shiga aljanna ba. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wata baiwar Allah, marainiya, Allah bai kawo mata mijin aure ba. Mai tarbiyya ce, mai mutunci ce, amma Allah bai yanke mata ba. Kun san akwai yan uwan da za ku ga suna zaune da kai amma suna munafuncin ka. Suna cewa wai yaushe za ka yi aure? Wance bata samu miji ba, ta tsaya zaɓen miji, wanda kuma Allah ne bai yanke ba. Idan Allah bai kawo lokacin ba, wani bai isa ya kawo maka lokacin ba. Shikenan, ita dai duk abin da ake gaya mata kawai ta bawa Allah. Tun tana kuka tana damuwa, ta bawa Allah lamarinsa. Shikenan, sai wani ɗan uwanta ya je kasuwa saboda abin kunya, yake hira da wani a kasuwa cewar ai yaran yanzu suna rasa miji saboda son zuciya. Yanzu da akwai wata yarinya ɗan uwana, saboda ba su da tsoron Allah, ita da iyayenta sun saka buri a rai, sun ce sai mai kuɗi. Yanzu gashi ba wan ba ƙanin, duk ƙannenta an masa aure, ita ba ta da miji, amma ta ce sai mai kuɗi. Ai ko gata nata tsufa a gida, Allah shi ƙara. Ɗan uwanta fa, ɗan uwan mahaifinta yake zuwa yana gulmarta cewa ta rasa miji, Allah shi ƙara. Sai mutumin ya ce to ai da gaske ta, wa yake son wahala? Sai ce ni kuma wane ce ga ta nan a gida kullum a zaune, sai ta ɗauki littafi ta karanta wannan, da ta taya uwa aiki, sai gwallin banza, ai ta kwalliye kwalliye ba miji. Sai ce ni ko wallahi ta burge ni. Ya ce wannan yarinyar mara mutunci, ya ce wallahi ni ta shiga raina. Wallahi abu kamar wasa, lambar wayar ta ma sai ya hana shi. Da ya fahimci da gaske yake son nata, sai ya daina ma zuwa inda yake. Dama zuwa yake gurin sa a ɗan gaggaisa a hira. Sai ya je nemi lambar ta a wani gurin, ya kira ta kuma a waya, kuma ya je suka haɗu. Kuma Allah ya amsa, sai gashi ta aure shi. Kuma tana jin daɗi. Kuma dalilin munafuncinsa Allah ya nuna masa iyakansa, shi ya je ya tallanta da kansa. Amma bai tafi da niyyar ya neman mata mijin aure ba, ya je da niyyar ya aibata ta, yi munafunci, da munafunci ya zama masa riga da wando. Yanzu maganar da nake muku, tana gidan aurenta, kuma yana nan da ransa da lafiyarsa, kuma tana taimaka masa. Kuma har ya samu bakin zuwa ya ce wai ai shine sanadin aurenta. Amma ya faɗa sanadin aurenta da wani dalilin zuwa ya ce ga ta aure ta mutum ne kirki ce, ai zagin ta yake. Allah kuma ya juya al'amarin ya mai da shi alkhairi a kanta. Wanda shi wannan mijin shi ya bata labari, da ba dan haka bata san me ya faru ba. Lambar waya hana ta yi, amma yanzu gashi yana cewa mutane shi ya mata sanadin alheri, shi ya kawo mata mijin aure. To mutane ya kamata ku gane, yaushe za ta yi aure, kin iki tsaye da miji, zaɓe kike yi, duk wannan shi yake a cikin lamarin Ubangiji. Akan ka take? Ba me yi fa sai Allah. Sai Allah ya kawo ƙarshen wa'adin lokacin auren sannan za a yi. Ba wanda ya isa ya shishigi akan al'amarin Allah. Idan Allah ya ce haka, to fa hakan za a yi. Da ni da kai da wanda kake zancen nasa ba su da iko akan kansu. Rayuwar gaba ɗaya a tsare take. Sai Allah ya yanke hukunci sannan zai kasance. Tsarin Allah shine tsari, amma kai baka da tsari. Idan ka ce yaushe za ta yi aure, kai yaushe za ka mutu? Yaushe za ka yi arziki? Duk baka san wannan ba? To ita ma bata san wannan ba. Allah shine masanin wannan kuma. Idan kuma sai auren ta fito a ce bata da haƙuri. Ba kwa duba cewa dukkan rayuwar Allah hukunci ce. Abin da ya tsara ya hukunta shi zai faru. Ba mai yi sai Allah. Kai kana naka, Allah ya nasa, amma na Allah shine gaskiya. Yawa mu duk masu lalabi a duhu ne. Shi fa gaba ɗaya munafunci ba shi da riba. Asarar sama ba a gane ta sai ka je ka tsinci kanka a cikin musiba a ranar lahira. Domin wasu kaya ne kake ɗora kanka wanda kai da ahalinka ba za su iya sauke maka su ba. Allah baya yafe munafurci har sai wanda kai wa ya yafe maka. Sannan za ku ga in mutum ana masa munafunci, ai wannan shine mataki na cin nasara. Saboda shi duk munafiki ma yayi condemn, duk munafiki fa yayi expire. Ba shi da mamora har a gurin Allah.
Abin tausayi ne, abin jaje ne, abin Allah ya shirya ne. Domin kayan kaya ne, nauyin nauyi ne. Kowa in ka bashi da damuwarsa a wannan rayuwar ta ishe shi. Kowa ɗan adam yana da jarrabawarsa da Allah ya ɗora masa. In ka bashi da tasa jarrabawar kawai ya fuskance ta, bai san yadda zai ba, sai dai ta roƙon Allah ya kawo masa ɗauki. Amma kullum ƙoƙari muke mu danne tamu damuwar mu leƙa ta wasu. Ba ka da aiki kullum sai aibata 'ya'yan mutane. Ba ka son ka ji alkhairi ya faru da wani, sai ka bi bayansa da sharri.